Tsammanin da ke zuciyoyin mutane game da jima'i a zamanin yau bayani ne mai nauyin gaske da ke kuma ɗauke da dunkulallun bayanai masu mahimmanci. Hakika rayuwa da kuma zamani sun canza, ta kai ga wasu abubuwan da da ake lulluɓe su a yau sun fito fili har sun fara zamowa ba komai ba. Da yawa mutane ba su ɗauki tattaunawa game da waɗannan keɓantattun al'amura na jima'i wani abu ba, musamman a tsakanin sa'o'in juna, abokai ko ƙawaye maza da mata. Mata ba sa jin kunyan su zauna tsakaninsu ko wani group suna tattaunawa game da yadda mazajensu ke saduwa da su. Subhanallah, haka ma cikin mazan, duk da an san wannan bai ɗaya daga cikin tarbiyya game da musulunci, to sai dai matsalan nisara sun ce mu da yaƙi. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana in mun ɗauke su ababen koyi, to ko da zina suka kawo ko suka dawo yi a gefen titi, mu ma ana nan wata ran sai mun fara jarraba hakan. A'udhu billahi. Shin ma wai ta yaya suka ci mu da yaƙi? Sun ci mu da yaƙi ne kuwa ta kafafen intanet da social media da ke yaɗa batsa da alfasha barkatai. A waya da mutum zai hau intanet ya danna ya shiga shafin da duk yake so ya kalla ko ta kalli duk irin abin da take so na jima'i da rashin kyautatawa, wanda kaso mafi yawa sun buɗe ido da shi a yau, har ma da masu aure cikin masu bibiyan irin waɗannan shafuka, wanda hakan ya canza tunanin al'umma daga fuskantar gaskiya ya zuwa ƙarya. Sannan kuma uwa uba ga group-group na batsa a social media da haka kurum yaro ko yarinya za su zauna su tsara batsa zalla su yi posting. Kaga yarinya mace ɗa ƙarama ko aure ba ta yi ba ta dage tana ta bayanin yadda ake kwanciyar jima'i, ko kuma tana yin bayanin yadda kaza ya kasance tsakanin wane da budurwansa, wacce haka kurin ƙirƙirar labarai na banza da na wofi da mutum mai cikakken hankali ba zai ɗauka ba. To amma kasan da yake ƙwaƙwalwa wawuya ce, sannan kuma wasu tunaninsu baya wuce yawan gashin kansu. Waɗancan rubututtuka da suke karantawa tare da bidiyon da suke kallo duk sai su sa a ransu lallai fa hakan ne ta faru. Don haka sai ka ga mutum ya fara tunanin nema ya zan yi na koya. In ma mace ce, wato matan aure, ta riƙa tunanin ya aka yi mijina bai yi min kaza ba, ashe gaskiya mijina yana cutar da ni. Kun ga tunaninta ya fara ɗaukewa, ta fara bin abubuwan da wancan abin ta kalla ko ta karanta. Wannan dalilin hakan ke sa sakararru a cikin matasanmu su ba zama neman maganin gaba ba tare da ya je ganin likita an duba sa an tabbatar bai da lafiya ba. A'a, kurum shi dai tunda ya ji an ƙaga labari kan abin da baya iya yi, to shi wannan ya lamunce ma kansa dole yana da buƙatar magani, shi ma bai da lafiya. Hakan yasa da yawa matasanmu daga shekara 20 zuwa 45 na ta faman fankan-fankan suna ta shan magungunan Hausa da na Turawa, alhalin lafiyarsu ƙalau, su ba su sani ba. Da yawa su je kawai su lalata lafiyar jikinsu, a ƙarshe har shaye-shayen magunguna ya haddasa masa matsala da a da ba shi da ita. Ko kuma haka kurum wani ya kawo maka labarin wani maganin jima'i, kawai kai kuma kana son ka yi ƙoƙari kawai ka hau sha, alhali lafiya ƙalau kake. Ka sani ɗan wai kai da kanka za ka yi wa kanka sabis. Ni a ganina babu wani sabis sama da samun hutu, isasshen bacci da abinci mai kyau. Abin haushi ma wasu na shan waɗannan magungunan ne ba don komai ba sai don aikata zinace-zinace. Haka ma cikin mata za ka ga mace na zaune cikin lafiyanta, amma karatun batsa ya sa ta ganin kasawar mijinta har ta daina jin gamsuwar da take samu da shi, saboda ta ga bidiyo ko labarin da ba komai a ciki sai ƙarya, rashin kan gado da juya lafiyayyen tunani. Ka ji ana faɗin an yi ma wata hawa ya kai 3 zuwa 5, tana izali, wato tana kawowa kamar famfo, wanda kuwa in ba a yi muwafaƙa ba daga hakan mace tunda ta raina mijinta komai yayi ba za ta gani ba. Don haka sai ta fara tunanin ina za ta samu ta shigo da wani namijin.
Wanda kafin a farga shi kenan ta riga ta zama mazinaciya. Kuma mafi illa, idan ta ji mazajen ba su yi mata daidai da abin da ta karanta ba, a ƙarshe tana karanta labarin jima'i har da maɗigo. Don haka sai ta fara tunanin jarraba neman mace ‘yar uwanta ta wannan hanyar. Yau Allah kaɗai ya san yawan matan auren da suke yin maɗigo. Domin kuwa za ka ga miji na can wajen neman halak, matarsa ta fita ta tafi wajen ƙawarta don aikata alfasha, saboda iskanci da rashin ganin girman Allah da manzansa. Don haka a dalilin fina-finai da posting na batsa maza da mata wanda suke aikatawa ko suke kallo ko suke karantawa, ya sa cikin mutanen mu duk sun raina lafiyan kansu, alhali kalau suke. Wanda hakan ke nuna kalle-kallen fina-finan batsa da karanta labarurrukan batsa ya so mu haddasa musu lalurar ƙwaƙwalwa ta sexual aversion disorder ko OCD, wacce wata ran in ba Allah ya kiyaye ba, to fa ba ma kasa zama ko riƙe aure ba. Abinda zai same ku kila sai an riƙe, sai an daura mutum ko a riƙe shi, domin zai shiga yin abubuwan da matar sai ta gudu. Gashi a yanzu halin da ake ciki, Allah kaɗai ya san yawan mutanen da ake saduwa da su ta dubura, da kuma wanda ake tura musu abubuwa iri-iri a cikin farji. Kuma ana nan depression zai gama da mutum. Ya ko matasan mu maza da mata, ku sani fina-finan batsa ko bidiyon batsa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne kawai. Wani girman size ɗin gaban namiji da za a nuna duk ƙarya ne, kamar yadda suke haɗa dildo suna halakar da mutanenmu. A yau sai ka ga sample ɗin gaban namiji ta tsaya, ga girma, ga tsawo, ga kauri, haka ake basu ana nuna ma mutane. Su kuma wawayenmu suke ɗauka hakan da gaske ne. Kaga yarinya ya mace ta ga gaban ɗa namiji tana tunanin cewa koko tana sha'awan ina ma a ce wannan shine zai riƙa kwanciya da ita. Duk waɗannan abin da kuke gani ƙarya ne, suna yi don su halakar da al'ummarmu ne. Ko kuma kuna gani kuna sha'awa, kuna raina halittar da Ubangiji Allah ya baku, wanda a zahiri ma naku ya fi nasu. Haka mama ne za ku ga ana fitarwa yana tsartuwa a irin waɗannan bidiyoyin, duk ƙarya ne, duk fake ne. Wallahi ba maniyi ba ne da gaske, ƙirƙirarren solution ne da ake haɗawa da wani abun da ake kira spoke da metaslocus a turance. Sannan abin da ke faruwa, yadda kuke ganin ana zura igiyar ƙarin ruwa da ake sawa mara lafiya a hannu, haka ake zura wannan igiyan a bututun azzakarin mutum, ya biyo ƙasan matse matsin mutum ya saje da jikinsa. Don haka mai control ɗin yana daga baya yana riƙe da ƙaton sirinji irin 60 mil ɗin nan, wanda da ya zuƙi fake ɗin maniyin, iyakacin in sun nuna maku kamar an gama saduwa, sai darakto ɗin ya bada umarnin mai riƙe sirinjin ya danno maniyin ɗin, sai ku ga abin yana tsartuwa. Kai mahaukaci mai kallo, ku ɗauka a jikinsa yake fita. Uban waya ba shi wannan halitta ɗaya Allah ya halicce ku, kuma kai da kake kallon kafin shi komai a wajen Ubangijinka, wanda wannan abin yake sa wasu matan su riƙa kallon mijinsu kamar ba shi da lafiya, ko shi namijin saboda sakarce riƙa faɗin wai shi baya fitar da ruwan mani da yawa, wai shi maniyin shi baya fita, ya raina kansa. Shi yasa galibin da farko duk mutanen da suka zo suna man tambaya irin waɗannan, da zarar sun ce min wai ba su da ruwan maniyi sosai, ni sai musu tambaya, to me ya nuna maka hakan? Domin kuwa wani shirmen ma kila mace ya haihu ya ƙara yin mace ciki, amma wai yana batun ƙarancin maniyi. Kana da ƙarancin maniyi za ka iya ma matarka ciki? Sannan mata, babu wani abu wai shi releasing daga cikin mace da kuke gani ana haska muku ko kuma kuke karantawa marasa tsafta, wai mace ta kawo tana tsartuwar maniyinta. Ka ga maniyin mace yana tsartuwa kamar zai taɓo saman silin. Kai, wannan ƙaryan banza ce. Kai a hankalin kaya ka taɓa ganin mace tana da maniyi yana fita haka? Sai dai in tana yin fitsari. Abin da ake nufi da organ ɗin mace, gamsar da ita a karan kanta, a ranta, a cikin ƙwaƙwalwanta, ita za ta ji ta gamsu. Idan kuma ta yi irin wannan, jikinta ne zai sanyi ya saki, kamar yadda namiji idan ya yi izala zai ji gaba ɗaya shi ma ya gamsu, baya sha'awar buƙatar. Don haka kamar yadda nake ta maimaitawa batun jima'i.
Duk abubuwan da kuke gani ko kuke karantawa duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Ku kasance tare da mu, ku danna subscribing. Bayan kun danna subscribe, ku danna ƙararrawan alamar da zaran sababbin saƙonninmu sun shigo ku.